Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Kunar Zuci, littafi na ƙarshe kuma littafi na shida. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na kusa da na ƙarshe mun dakata ne a daidai inda Nuruddin yake mata maganar cewa ya zo ne da maganar komawarta gidansa, in har ta amince zai mai da ita domin ‘yarta Salma. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, sai kuma ɗaura kawai. Kuma ya yi mata alkawarin cewa idan ta koma gidan shi zai mantar da ita damuwar mutuwar Daddy, zai faranta wa rayuwarta fiye da yadda Daddy yake mata, wanda ta kasa mantawa da shi bayan ya mutu. Ya yi mata alkawarin zai sanya ta nishaɗi. Shiru ta yi tana kallonsa, ba ta yi magana ba, sai dai ta ji Salma ta riƙe mata hannu tana faɗin, "Please mommy, ki amincewa Abba, ki zo mu tafi gidanmu. Ina son in dinga ganin ki a kusa da ni, in dinga kwana a ɗakin ki akan kafarki kamar yadda kike yi min a duk lokacin da na zo wurin ki. Mommy, ki haƙuri, ki amincewa Abba na." Jikin Husna gaba ɗaya ya mutu da tausayin Salma. Tabbas Salma bata san daɗin uwa ba, bata san daɗin zama da uwa a kusa da ita ba. Tun lokacin da ta ajiye ta da tana da shekara 1 da wata 7 ban sake ganin ta ba, sai da ta yi shekara 9 a duniya. Tabbas ya kamata na koma gidan Nuruddin domin na kula da ke Salma, na baki kulawar da na kasa tsayawa na baki a baya. Ta kai kallonta ga Nuruddin wanda ya tsira mata ido yana kallonta cike da so da ƙauna. Ganin ta yi shiru tana tunani, sai ya matso kusa da ita ya hura mata iska a fuska. Haɗa ido suka yi da shi ya ce, "Kin gama yanke shawarar komawa?" Murmushi ta yi, "Ban gama shawara ba Abban Salma, ina buƙatar lokaci, ka bani nan da sati 2, idan na yanke shawara za mu yi waya." Ya amsa da murmushi ya ce, "An gama, ranki ya daɗe." Suka sanya dariya gaba ɗayansu. Karar tsayuwar mota suka ji da ƙarfi, da sauri suka yi saurin juyawa, sai ganin Salim suka yi ya fito a motar tare da yaransa. Da gudu yaran suka yi wurin Husna suna murna suna faɗin, "Mommy, mommy, mommy." Rungume su Husna ta yi, idanta ya cika da hawayen tausayin yaranta, duk sun yi datti sun rame kamar waɗanda ba su da gata. Rungume su ta yi sosai, ta jawo hannuwan Salma ta ce, "Zo Salma, ki ga kannanki waɗanda baki san su ba." Ai kuwa Salma ta rungume su gaba ɗaya tana murna da jin daɗin ganin kannanta. Nuruddin da Salim tsaye suka yi suna kallon su, kowanne da akwai abin da ke sakawa a ransa. Salim ne ya shiga takowa a hankali ya zo har gaban Husna. Ya runtsina yana mai zubar da hawayen nadama yana faɗin, "Husna, na san bani da bakin da zan faɗa miki wata magana domin na san ni mai laifi ne a gare ki, amma ki sani na tuba. Ki gafarce ni, na yi nadamar duk irin abubuwan da na yi ta aikata miki. Husna, ki gafarce ni ko don darajar 'ya'yanmu, ki koma gidana domin ki cire 'ya'yanmu, domin ki reni 'ya'yanmu. Bibi ki ga yadda suka koma sanadiyar rashinki a kusa da ke." Nuruddin na jin hakan wani kishi ya taso masa, ya kamo hannun Salma ya sanya a mota. Ya kamo hannun Salma ya sanya a mota, bai bi ta kan kowa ba, ya ja motar a guje. Kallo Husna ta bi shi da shi, ta kuma kalli Salim da ke gurfane a gabanta sai ta fashe da kuka. Ta kuma kallon Salim da ke gurfane a gabanta sai ta fashe da kuka, ta ja yaranta suka shiga gida. O ni dan Salma, Husna, kin ga kin shiga tsaka mai wuya. Gare ku masu sauraron Kunar Zuci, duk wanda ya karan ko in ce duk wanda ya saurari wannan littafin to yayi comment da ra'ayinsa. Wa ya fi so Husna ta koma gidan shi, Salim ko Nuruddin? Ina kuma mai tunatar da ku, kada fa ku manta, true life story ne wannan labarin, da gaske ne ya faru, ba kirkira aka yi ba. Duk abin da kuka ci karo da shi a ciki ya faru da gaske, illa na canja wasu sunaye da gari da dai 'yan wasu abubuwa yanda labarin zai bada ma'ana. To gare ku masu comment, kowa ya yi faɗi ra'ayinsa akan wanda yake so suna ta koma gidansa tsakanin Nuruddin da Salim. To ku yi haƙuri, duk wanda kuka ci karo da shi ta koma gidansa, haka labarin ya zo da shi kuma hakan ya faru, sai dai ku bi ta da addu'ar zaman lafiya mai ɗorewa. Na gode, ana tare. Kuma je zuwa kawai don jin yadda za ta kayan. Kuka take yi sosai tana rungume da yaranta waɗanda su ma kukan suke yi. Umma ce ta shigo take ba ta haƙuri da cewa ta ɗauki kaddara, ta daina yawan kuka. Jarabawa ce, haka Allah ya tsara wa rayuwarta. Jarabawa ce, sai dai ta yi addu'a Allah ya ba ta ikon cinye ta.
Sai a lokacin ta samu sassauci a ranta, ta share hawayenta, sannan ta mai da kallonta ga Umma da ke tsaye a kusa da ita, ta ce, "Na gode, Umma." Sannan ta tashi ta sanya ruwan zafi ta yi wa yaranta wanka, waɗanda rabansu da wanka sun samu sati 2. Haka ta kammala musu wanka, ta shirya su ba laifi sun ɗan yi haske, sannan ta zaunar da su ta ba su abinci su ci. Cin abincin suke yi sosai kamar waɗanda suka shekara ba su ci abinci ba. Kallon su kawai take yi cike da tausayin rayuwar da suke ciki. Sai sallamar Sista Fatima ta ji suna gaisawa da Umma a tsakar gida. Bayan sun gaisa ne Umma ke cewa, "Yauwa Dr. Fatima, gara da Allah ya jefo ki. Ki shiga, tana ɗakinta. Ta sanya yara a gaba sai kuka take yi. Ki ba ta shawara ko da za ta sassauta wa rayuwarta tun kafin hawan jini ya tashi ta kai kwance." A ruɗe Sista Fatima ta ce, "Subhanallahi Umma, me ke faruwa?" Bata tsaya sauraron abin da Umma za ta faɗa ba, ta yi saurin faɗawa ɗakin ko sallama babu. Husna na ganin ta ta tashi ta faɗa jikinta tana kuka tana faɗin, "Na shiga uku Sista Fatima, na shiga tsaka mai wuya tsakanin abban Mukarram da abban Salma." Cikin tashin hankali Sista Fatima ke goge mata hawaye take ce mata, "Daina kuka Husna, faɗa min abin da ke faruwa, na yi miki alkawari zan taimake ki iya ƙarfina." A nan Husna ta shiga faɗa mata duk abin da ya faru tsakaninta da Nuruddin da Salim. Ta ci gaba da cewa, "Sista Fatima, babu abin da ya fi ɗaga min hankali sai yadda Nuruddin ya ja hannun Salma ya sanya ta a mota, ya figi motar da ƙarfi suka tafi, ko sallama bai bari muka yi da shi ba. Sista Fatima, na san halin Nuruddin, na san zafin kishi irin na Nuruddin musamman a kaina. Ina gudun kar wani abu ya same su akan hanya. Idan hakan ta kasance tabbas ba zan taɓa yafewa kaina ba." Ta kuma fashewa da kuka. Hakuri Sista Fatima ta shiga bata tare da kwantar mata da hankali, sai da ta samu ta yi shiru ta kuma nutsu, sannan ta fara yi mata magana da cewa, "Husna, ki nutsu, ki cire damuwa a ranki, ki yi tunani mai kyau da kwakwalwarki. Cikin su biyun nan, Salim da Nuruddin, wa ya fi cancanta da ki koma gidansa? Na san zuciyarki ta fi karkata da ki koma gidan Nuruddin saboda kina tunanin shine masoyinki na farko, shine ya so ki tsakani da Allah, bai cutar da ke ba, har ma ke ce kika sanya shi a damuwa. Tabbas Nuruddin ya cancanci ki koma gidansa ko don darajar yar da kuka haifa a tsakaninku Salma, kuma ya cancanta ki koma gidan shi domin ki faranta mishi rai, ki goge kuskuren da kika yi mishi a baya na kin zama da shi." Husna ta girgiza kai alamar hakan ne. Sista Fatima ta ci gaba da cewa, shi kuma Salim a yanzu duk abin da ake yi ya tuba, ya yi nadama, wanda yanzu idan kika gan shi sai kin tausaya wa rayuwarsa saboda ya yi nadama sosai, wanda duk wanda ya san yana ma'amala da ke zai dinga bibiyarsa yana faɗin ya taimake shi, ya taya shi baki haƙuri, ki dawo gare shi ko don darajar 'ya'yanki da suke ta yawo a gari suka rasa wanda zai kula da su duk gaba ɗaya a cikin 'yan uwan shi. Ta nuna mata yaranta da ke zaune suna faman cin abinci sosai, ta ce, "Diba ki ga, idan kika koma wani gidan ba gidan mahaifinsu ba, ya rayuwar waɗannan yara za ta kasance? Shin kina da labarin bayan fitarki gidan mahaifinsu ya auri mace har uku, kowace daga cikinsu sai ta azabtar miki da yara? Ta yaya za ki samu kwanciyar hankali zama a wani gidan aure bayan kin bar yaranki cikin tashin hankali na rashin ki? Please Husna, ki kwantar da hankalinki, ki nutsu ki tunani. Salim shi ya fi cancanta ki koma gidansa, ki cire duk irin abin da ya yi miki a zaman da kuka yi a baya, wanda yanzu ya yi nadama ya tuba sosai. Ki dibi darajar yaranku, ki koma gidan shi ko don ki kula da yaranki, ki kuma ba su tarbiyya a matsayinki na uwarsu, domin uwa ita ce za ta kula da 'ya'yanta tsakani da Allah ba tare da cutarwa ba." Kuka Husna ta fashe da shi ta ce, "Tabbas haka ne Sister Fatima, wallahi ina matuƙar tausayawa rayuwar su Mukarram. To amma yanzu ya zan yi na fahimtar da Nuruddin hakan? Na san Nuruddin zai ɗauka da cewa har yanzu ba na son sa tare da 'yar shi Salma, bayan ni a yanzu ba hakan ba ne, asali ma ya fi soyuwa a rayuwata a yanzu akan kowane ɗa namiji." Murmushi Sista Fatima ta yi ta ce, "Zai fahimta da yardar Allah." Suka yi sallama ta tafi gida da ci a cewarta gobe za ta dawo. Haka Husna ta kwana cike da tunanin yaranta.
Tana nazarin zuci, yanzu idan ta koma Nuruddin, ya rayuwar waɗannan yara za ta kasance? Tabbas ta san ba za ta samu kwanciyar hankali na zama a gidan aure ba bayan ta bar ƙananan yaranta waɗanda ke tsananin buƙatar ta a cikin rayuwarsu. To ita kuma Salma fa, ita ma ai tana da buƙatar ta a kusa da ita. Can kuma wata zuciyar ke ce mata, ita Salma ta girma kuma mahaifinta yana kula da a bar shi sosai, ba ta da wata matsala a rayuwarta. Fatanta ɗaya, ki dinga aika mata da addu'a a duk inda kike. Tana cikin sakawa da kwancewa har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Washe gari bayan ta kammala shiryawa, ta gama shirya yara, ita ma ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi kyau, kusan cewa Husna kyakkyawa ce. Sai ga yaro tare da Salma sun shigo da sallama. Yaron yana faɗin, wai a waje an ce baban wannan yarinyar yana sallama da Husna. Tashi ta yi ta rungume Salma cike da murna da farin ciki, ta kai mata kiss a goshi. Ta shiga mamakin dama Nuruddin duk jan motar da ya yi da ƙarfi ba Sokoto ya nufa ba kenan. Ɗaki ta shiga ta ɗauko hijabinta ta sanya haɗi da riƙo hannun Salma suka fito waje. Nuruddin da ke zaune a mota yana hango Husna tare da Salma sun nufo sa, wani farin ciki ne ya cika zuciyarsa. A nan take ya shiga tunanin da zarar Husna ta koma gidansa, ɗauke ta zai yi tare da ‘yarta su tafi Ingilan hutawa har sai sun manta da Najeriya, domin ya tabbata a yanzu Husna na buƙatar hutu. Bai ankara ba sai ji yayi ana kwankwasa ƙofa. Murmushi yayi fito yana kashe mata ido ɗaya tare da faɗin, ranki ya daɗe, barka da zuwa uwar gidan Nuruddin. Murmushi ta yi tare da cewa, tare da kai angona, shine gaba ɗaya jiya ka ɗaga min hankali, wannan irin fusgar mota da kai da ƙarfi, hankalina ya tashi matuka, sai dai na bi ka da addu'a, Allah ya tsare min ku da kai da my lovely daughter a duk inda kuke. Murmushin jin daɗi yayi ya ce, Allah ya amshi addu'arki, ga mu a gabanki gaba ɗayan mu. Suka sanya dariya, sannan ya ci gaba da cewa, wato Husna, ke daban ce a rayuwata, tunda na sanya idanuna akan tsohon mijinki lokacin da ya zo ya gurfana a gabanki yana tuba a gare ki, sai na ji sanki ya kuma lunkuwa a zuciyata. Don haka yanzu na zo ba tare da ɓata lokaci ba, ki faɗa min matsayin da nake a wurinki. Idan kin amince da ni, za ki koma gidana ba tare da jan dogon lokaci ba. A gobe za a ɗaura mana aure, na ɗauke ki mu wuce Sokoto. Idan kuma kin yanke shawara za ki koma gidan tsohon mijinki ne, ba zan hana ki ba, zan ɗauki dangana da haƙuri na sanya wa rayuwata. Ke nake sauraro, gimbiya. Wani kalar murmushi ta sakar masa, sannan ta kauda ajiyar zuciya ta ce, na tabbata kai masoyina ne na ƙwarai, mai sona, mai son ganin farin ciki na a koda yaushe. Wanda duk irin zaman da muka yi da kai a baya, na san na musguna maka, amma hakan bai sa ka tuna da irin abubuwan da na yi ta aikata maka ba. Ka tsane ni, sai ma so da ƙauna da suka kuma lunkuwa a zuciyarka. Hakika Abban Salma, kai masoyina ne na gaskiya, kuma na amince zan koma gidanka, zan rayu da kai, na faranta maka rai, mutuwa za ta raba mu da kai. Murna Nuruddin ya shiga yi da jin daɗin haɗi da yi mata addu'a. Ba su ankara ba sai jin tsayuwar mota suka yi a kusa da su. Salim ne ya fito ya tsaya a gabansu, fuskarsa cike da nadama gwanin ban tausayi. Mukarram da Hassan da Usaina da ke tsakar gida suna wasa gwanin ban sha'awa, suna jiyo tsayuwar motar abbansu, ruɗewa suka yi suka fito waje da gudu, suka kankame Husna suna kuka suna faɗin, "Mommy, ba za mu bi Abba ba, a wurinki za mu ci gaba da zama. Abba baya mana wanka kuma baya ba mu abinci, idan ya dafa abinci baya daɗi, ba ma iya ci. Please mommy, ki ce wa Abba ya bar mu a nan, ko ki tafi ko ki fito mu tafi gidanmu, ki zauna da mu, ki ci gaba da dafa mana abinci, ki dinga yi mana." Rike ta suka yi sosai suna kuka gwanin ban tausayi. Babu abin da Salim yake yi sai kuka. Ya durƙusa ya janyo yaran shi ya rungume, ya mai da kallonsa ga Husna ya ce, "Husna, na san ni mai laifi ne a gare ki, bani da bakin da zan baki haƙuri da shi. Gani a gabanki na durƙusa, ki yi haƙuri ki gafarta mini, ko don darajar yaranki Husna, ki gafarta min, na yi nadamar abin da na yi miki." Tausayi ya bata sosai ganin da girmansa da martabarsa, gashi durƙushe a gabanta yana zubar da hawaye.
Hawaye yana bata haƙuri. Cikin sanyi, cikin yanayin kuka ta ce, "Ka tashi a gabana Salim, ka daina durƙusa min kana zubar da hawayenka. Na yafe maka duk abin da ka yi min, sannan kuma ina mai shaida maka da cewa a gobe ne za a ɗaura aure na da Nuruddin." Nuruddin da ke tsaye ya kasa motsi saboda tsananin tausayi tun lokacin da ya ga su Mukarram sun fito daga gida suka rungume Husna suna kuka, suka bashi tausayi matuka, sai kuma yanzu ga mahaifinsu durƙushe yana kuka gwanin ban tausayi. Tabbas ya tabbata waɗannan yaran sun fi Salma buƙatar kulawar uwa. Durkusawa Nuruddin ya yi, ya riƙo hannun Salim ya miƙar da shi tsaye, ya kalli Husna ya ce, "Husna, ki gafarci uban ƴaƴanki tunda ya gane kuskurensa, sannan daga ƙarshe na hakura da komawarki gidana. Ki koma gidan Salim domin darajar waɗannan yaran, suna buƙatar kulawarki sosai a tare da su. Na san da cewa muddin kika koma gidana, hankalinki zai dawo wurin ‘ya'yanki, ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali na zama da ni ba. Su ma yaran naki za su ta gayyara su lalace a gari, wadda idan suka girma suka ji labari duk abin da ya faru ba za su taɓa yafe muku ba. Don haka ni na hakura. Salim, ga matarka nan, Ubangijin Allah ya baku haƙuri da hakurin zama mai ɗorewa, ya raya muku zuri'arku. Amma ki sani har gobe ina son ki kuma ba zan taɓa daina son ki ba har abada." Saboda murna Salim bai san lokacin da ya rungume Nuruddin ba yana zuba masa godiya. Haka haka dai Nuruddin ya bar Salma a cewar shi sai Husna ta tare a gidan Salim, sannan daga baya ya zo ya ɗauke ta. Bayan sati 2 aka ɗaura auren Husna da Salim, inda ya saya mata gida mai kyau ya sanya ta a ciki. Duk wasu mugayen halayyarsa duka ya zubar, yanzu ya zamar da su masu tsafta, sai tarairaya ta yake yi cike da so da ƙauna. Su Mukarram kuma an samu kulawa, sun yi kyau sosai gwanin ban sha'awa. Allah sarki, wannan kenan. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi na Kunar Zuci. Kuskure da ke ciki Allah ka gafarta min, alkhairin da ke ciki Allah ka bani ladansa. To kafin dai na ajiye microphone ɗina, ya kamata na ɗan yi bayanai akan azumi. Waɗanda ba za su yi azumi ba, ba kuma za su rama ba, sai dai ciyarwa. Tsoho wanda ya tsufa sosai. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce tsoho babba da mace tsohuwa waɗanda ba sa iya azumi sai su ciyar da miskini guda ɗaya kowace rana. Buhari ne ya rawaito. Haka shi ma Abu Huraira ya ce kullum sai su ciyar da mudu guda na alkama. Anas shi ma da ya tsufa ciyarwa yake yi ba azumi ba, don baya azumi. Tsoho da tsohuwa waɗanda ba za su iya azumi ba saboda tsufarsu. Wannan hadisi ya kara mana bayani a fili na rashin asalin azumin tsofaffi, wanda yake bid'a ce, wadda annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi hani da aikata bid'a. Don haka azumin tsofaffi ba addini ba ne, tunda Allah ya ce tsoho ya ciyar. Hakanan kuma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai ce ga wata ibada da tsofaffi ba amma banda sauran jama'a. Don haka azumin watan Rajab wanda aka fi sani da azumin tsofaffi ba addini ba ne, al'ada ce kuma bid'a ce. Ta biyu, wanda ke fama da rashin lafiya mai tsanani kuma ya yanke ƙauna da warkewarsa, misali ciwon gyambon ciki, ulcer, wanda baya iya daɗewa bai ci abinci ba, shi ma ciyarwan zai iya yi ba azumi ba. Na uku, mace mai ciki da ta ji tsoron faɗawa cikin haɗari ko ta jima abin da take cikin ko ta jima abin da ke cikin cikinta, to ita ma takan iya shan azumi sannan ta ciyar da miskini kullum har a gama azumi. Tana iya tara miskinai guda 30 ta ciyar a rana ɗaya, kamar yadda Ibn Umar ya yi kuma ya umarci ‘yarsa da ta yi lokacin da take da ciki. Ijma'i ne gaba ɗayan sahabbai akan cewa mace mai ciki ciyarwa za ta yi ba azumi ba. Babu saɓani tsakanin sahabbai, wannan ijma'in sahabbai ne. Na huɗu, sannan da mace mai shayarwa, ita ma ta samu ta sha azumi sannan ta ciyar da miskinai guda 30 Maimakon azumi, da sharaɗin in za ta wahala ko dan ko in ce ɗan da ta haifa ba zai samu shayarwa yadda ya kamata ba, zai wahala. Ya Allah, ka isar da rayuwarmu ƙarshen wannan wata mai albarka, alkhairin da ke ciki Allah ka sada mu da shi. Duka duka dai a nan zan dakata. Sai kawai na ce kuma haɗa a cikin littafinmu na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba, mai taken Tarik. Tarik littafi ne da zai zo muku da sabon salo nan ba da daɗewa ba, ku dai jira sa, yana tafe nan a kasuwa. Na ku ɗan Salma, ku huta lafiya.